بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدي لنا بهذا المحضر والتاتي بنظرة تأتي لنا بزفر. Amma falalar ita ɗariƙar, wannan ɗariƙa tamu, kasancewarta ta fi dukkan ɗariƙoƙi, saboda falalar wanda aka dangana ta zuwa gare shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya shirya wa Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu wurdanta duk gaba ɗaya, domin muƙaminsa shine saman duk muƙamansu. Shehu Tijjani Abul Abbas ya faɗa cikin ba'arin amsoshinsa da ya ba wa 'yansu daga cikin sahabbansa. Shehu Tijjani yake cewa, amma tambayar ku ga danganan ɗariƙanmu, kowace ɗariƙa haka daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, har aje kan Junaidul Bagadadi, Sirriyu Subhi, Ma'ruful Karkhi, Hasanul Basri, a zo kan Sayyidina Ali karramallahu wajahu, kuma a zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma tambayar ku ga sanadin ɗariƙanmu cewa lalle mun karɓi ɗariƙoƙi, mun karɓi ɗari daga shehunnai masu yawa, amma Allah bai hukunta fatahinmu a hannunsu ba. Allah bai hukunta fatahinsu a hannunmu ba. Amma danganan ɗariƙanmu yau, shehin ɗariƙanmu yau, mai shiryar da mu, wanda ya nuna mana hanya, mai tarbiyyantar da mu a wannan ɗariƙa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hukunta fatahinmu a hannunsa yake. Allah ya hukunta Shehu Tijjani a hannunsa zai yi fatahi, radiyallahu ta'ala anhu. Saduwanmu zuwa ga Allah a hannunsa ne. Don haka wani ba zai yi tasarrufi a kanmu ba, in ji Shehu Tijjani. Kuma ya ishe ta falala cewa duk ba waɗannan wasuɗoɗi da yawa. Za a ga wayansu ɗariƙun masu girma ne, su ma masu falala ne, amma kafin ka je kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka faɗi wajen mutum 20 ko mutum 30 ma. Amma mun gode Allah, yanzu daga kan wanda ya baka ɗariƙa za ka je kan mutum 10 za ka ji a isa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kan Shehu Tijjani shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan falala ce babba. Kore waɗannan wasuɗoɗi. Don haka duk wanda ya shige ta amintacce ne daga azabar Allah. Alhamdulillah. Ga ta mai 'yan wurdudduka kaɗan, ga ta mai 'yan wurdudduka kaɗan, amma ga ta mai falala da yawa. Za ga waɗansu ɗariƙoƙin masu girma, wuruddukan suna da yawa. A wannan zamani kuma masu ƙananan ƙuruciya a wannan zamani wasu ba su iya wata ɗariƙa ba ma. Wata wurin ta ce salati 40,000, wani ta 30,000, wani abu. Amma wannan ga ta da wurdai kaɗan, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya Shehu Tijjani, amma ga ta kuma da falala mai yawa, ga ta da madadi mai yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Shehu Tijjani ramana cewa wannan ɗariƙa ba ta yanke ba har ƙarshen duniya. Don haka ba ma ji wa ɗariƙa tsoro, haka ba ma ji wa failanta tsoro. Za su dawo har ƙarshen duniya. Tadumu wa tabqa ma duhurin tawilati wa fi akhir zamani satati bi failati. Shikenan failar ta zo ta ƙara yi mata kwalta, Kafafuwan Shehu Tijjani guda biyun nan suka tabbata akan ƙasa, ƙadama ya hata ne, to ai shi kenan. Kuma duk wannan amsoshi da duk wannan kariya da duk wannan abu da ake yi, ba wai ɗariƙa ake yi wa ba, a'a, ana yi ne don wanda bai san kan abun ba ya bi ya sani. Akwai wanda yana neman ya san me gaskiya ne, me wannan abu da aka faɗa, wannan shari da aka faɗa me, to ana yi ne don shi rauna, amma ba wai don ko ɗariƙa ko dujal ya zo ba yadda zai yi da ita, haka zai ganta ya bata. An yi gaggagaggan malamai wanda suka ga za su iya shafe ta, sun mutu ma an manta ma da sunansu. An yi Ibn ma ya bancakani ba zagaye ƙasashen Larabawan da bai ba, ya samu girma wajen sarakunan Saudiya tun na wancan lokaci ma na kaza kaza kaza, ya gama sharrinsa. Yusufin na Bahani, shehunmu na ɗariƙa Tijjaniya, Yusufin na Bahani na Beirut, ya gama da shi, ya gama da shi. Bayan Muhammadu Sagir ya gama da shi, ya yi ma aljaishu Kabiru. Haka dai bayansa munkirai nawa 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 aka yi. Kowa ɗan zamaninsa ya gama sharrinsa, abinsa ya koma kansa, ɗariƙa dai tana nan, tana nan. To ba za a ce duk haske ba za a rasa duhu da zai fito ba, za a ce wai za a rasa wata rana a ce ba wani mai ka, a'a, amma dai kowa ya yi ya gama ya ƙare a banza ya barta tana nan. Kuma bayan Allah cikinta suna nan suna yin abubuwansu, sun ji zuciyarsu ta nutsu, sun ji sun yarda da Allah, sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yarda da Shehu Tijjani Abul Abbas, sun yarda da failar Shehu Tijjani. Wannan abu da aka gaya musu tun da ji suka yi imani suka yarda har su so magani da idansu. Ba wani batijjani da zai mutu bai ga waɗannan falaloli da idansa ba. Ya ga kakanninsa, ya ga iyayensa, ya ga abokanansa, in dattijo ne ya gan sun cika mai kyau, sun cika da la ilaha illallah. Akwai wani Alhaji bawan Allah da yake falala ce ba ya komai dan an faɗe shi. A Gusau aka yi shi, Alhaji Ammani, bawan Allah ne. To Shehu ya ba su ɗariƙa, Shehu Ibrahim sai ya musu, ya gaggaya musu, an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a kaza kaza. Shi da wayansu alhazai manya ya yi musu ramana, Shehu muna da bashi da yawa a kashe, ya ce ba ku mutu ba sai kun biya, duk za ku biya shi, kaza kaza, ba za ku mutu da bashi ba. Ya ga abokan nan nasa duk irin ɗumbin bashin da ke kansu sai da suka biya. Shi ma saboda Shehu ya yi musu ramana, duk irin bashin da ya lafta na banki na kaza ka haifar da ya biya. To ko kamfani ne ya zo za su yi ciniki da shi sai ce kai, an ce ka haɗa ta da wata, je ka zo kai kaɗai. In Shehu ne sun ce ba haka ake nufi ba, wai kan ka haɗa ta da wata ɗari, amma kamfani ba ɗari, ya ce kai a gaba na abokaina suka mutu ba bashi a kansu, suka mutu da imani, ni ma ina so in mutu irin haka. Ina so wallahi ji ba saboda tsaba imani ko gurub ba to ka an ce ka haɗa su da wata, je ka zo kai kaɗai ga bawan Allah. To haka ne duk abin nan da Shehu Tijjani ya faɗa, duk abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ramana, an gan shi kuru-kuru, an gama har ya zama da kaji mara lafiya, ɗan ɗariƙa da kaji mara lafiya yana rashin ya ce ga annabi nan, to tafiya zai yi. To me asara? Ya tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me asara? Allah ya ji kan Alhaji Dauda wannan na Azare. Ga ajalin ya zo masa, mutuwa ta zo masa, kamar yana magana ne da wani, tunda dai masu zama ba gani za su yi ba. Eh, zan tafi man, kamar tambayarsa ake yi, kila za ka tafi, ce zan tafi mana, zan tafi, Bashir na alhamdulillah ba zan tafi ba komai. To wannan ramana ce. To mutane sa ga wannan abu, sa yi imani da wannan abu, mutum ya ga iyayensa, ya ga malamansa, ya ga shehunansa, ya ga waye sun gama lafiya, wani shaka tafi ya zo ya ce zai rauna mai imani, ai ko kallonsa ma ba zai ba, sai dai ya gama haushinsa, ya gama haushinsa, ya gama haushinsa ya tafi. Shi kuma an ce mai haushin zai tafi banza, kuma an ga sun tafi banza ɗin. An ga sun tafi banza, wayan sai an kulle musu ƙofa, wayan sai kaza kaza. Kaga wannan shine falalan Allah. To za ta wanzu har zuwa busar ƙaho, tare da kuma madadinta, tare da fatahinta, tare da ma'arifan nan, tare da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk yanda zamani ya ɓaci ya kaza, kuma duk yanda 'ya'yanta suka shiga cikin zamani aka goga da su, ba zai cuce su ba. Haka madadinta yake, duk mai so ya shiga. To tare da falalanta, to bare kuma har failanta ma ta zo ta bayyana. Shehu Tijjani yana, Ibn Mushri ce yana daga abin da zai nuna ma falalar sahabbanta cewa ba sai sun je suna ta ziyaran waliyai ta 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 ba kaza kaza ba. Shehu Tijjani ya isan musu, ya ɗaukan musu. Yan ɗariƙarsa bayan Allah, ko yan ɗariƙa ma ba kowane harigido ba, yan ɗariƙarsa bayan Allah sun isan musu, sun isan musu. Sai dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai annaba. Amma mun gode Allah. Yanzu in wayanda ba sa ɗariƙa Tijjaniya da dukkan girmama su ko su yanzu ba wuya ko ka ba an tafi ziyarar wani kaza, da an ga wani kabari ma ba a san ko na ya ce na Zulƙarnaini ne ko na ko kaza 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 abubuwa. Wallahi abubuwa wanda suna da buƙatar ina ma Allah ya sa su suna da wannan sharaɗi a cikin ɗariƙoƙinsu. Da ga abun ta ba wani abubuwa da kai. To gode Allah, ka ga ɗariƙa a cikin tsafta, a cikin wayewa, a cikin bin Allah, a cikin da a cikin kaza kaza. Mu gode Allah, sai dai ga Tijjani. Wannan kuma falala ce ta Allah, da dukkan girmama kowace hanya ce zuwa ga Allah. Amma hanyoyi kala kala, kowace da irin to ba sai sun yi ziyara ba. Sabida jawharatul, me yasa? Sabida jauhara da muke karantawa 12, ita ta tsaya mana a dukkan, kamar mun tsaya wa dukkan waliyan ne, kamar mun ziyarce su. Su kullum Allah yana nuna musu mun ziyarce su, mun yi musu hadiya, mun yi kaza, saboda suna samu, suna sha a cikin jauharar nan guda 12. Kamar mun ziyarci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama a raularsa. Da abu. Amma falalan mabiyanta, ji Ibn al-Mushri, to ya ishe ka abin da shugaban halitta ya faɗa ga tsanin Shehu Tijjani, cewa talakawanka talakawa na ne, almajiranka almajirai na ne, sahabbanka, ma'ana ya ɗariƙa ko suwaye ma, talaka an faɗe shi ne don dai zuciyarsa ta ɗan yi sanyi daga, amma ko ma shugabannin ƙasa ɗin, ko ma masu kuɗi ɗin, ko suwaye ne, manzo Allah ya raba su zuwa kansa sallallahu alaihi wasallama. Wannan rabawan girmamawa ne da darajawa, ba kamar ba annabi ya ce kawai sahabbai na ne. Kuma ya ishe mu falala, ya ishi gaskiyar wannan magana a ce babban almajiri Shehu Tijjani, shugaban almajiran Shehu Tijjani gaba ɗaya shine Sayyidi Ali Harazimi, a ce yana Badar tare da shahidan Badar. A ce yana binne a Badar. Kuma an gode Allah, duk irin wannan rusa kaburburan sahabban ma da na bayan Allah da Saudiya ce, ma ba taɓa kabarin Sayyidi Ali Harazimi ba. In dai ka samu tsofaffin zama a Badar, ka ce musu kabarin Shehul Magharibi, kabarin mutumin Magarib ɗin nan, za su nuna ma kabarin Sayyidi Ali Harazimi radiyallahu ta'ala. Wannan Allah ce ta Allah, ga sahabin Shehu Tijjani tare da yan Badar radiyallahu ta'ala anhu.
Shehu Tijjani Abul Abbas ya faɗa, Mushiri ya faɗa radiyallahu ta'ala, yana daga abin da zai nuna ma falalarsu abin da Shehu Tijjani Abul Abbas ya neman musu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga ramana. Shehu Tijjani Abul Abbas ya faɗa yake cewa da na ga abin da ya zo min daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga soyayya, sai na tuna masoyana. Mun gode Allah, wannan shine ya zo duk wanda yake so ya rambanta ya zama a cikin zuciyar wani wali, saboda waɗannan mutane rahama ne na Allah, yanda suka tsira so suke yi kowa ya tsira, gadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk daɗin haɗuwa da Allah da Annabi ya yi, da duk abin da ya faru daren Isra'i da komai, amma Annabi bai manta mu ba. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Annabi ya roƙa wa al'ummarsa, duk bai manta ba. To haka bayin Allah suke wannan gado na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da suka samu ba sa manta almajiransu. Yanzu dai ka ga diwani, irin ɗimbin addu'o'in da Shehu ya yi wa masoyansa, ka zama masoyan Shehu ma kaɗai ka huta, kana kwance ana taima addu'a. Allah ya san waliyan da suke karanta diwani da irin tsarkin bakinsu da irin kaza kaza kaza, duk suna ta maimaita wannan addu'a. Wata addu'a ma baka san ana roƙa ba, amma Shehu gashi na ya roƙa ma kansa, ya roƙa wa zuriyarsa, ya roƙa wa masoyansa, ya to haka kuma a'udhu billahi ka zama maƙiyinsu kuma ka shiga uku. Addu'a ce ta bayan Allah da suka san kan makaru na Allah mala, da aka gashi nan ita ma ana kartowa mala. To wannan falala ce ƙwarai da gaske. To Shehu da ce da na ga wannan irin soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mu, ai sai na tuna masoyana, da wanda ya min alheri, da wanda ya rataya da ni da hidima a gare ni, domin da yawa ina jin suna yi min alheri, suna cewa za mu kama ka a gaban Allah in dai kana kallo aka samu a wuta bayan wannan abu da muka yi maka. Shehu Tijjani sai ce to a yau ban da wani izini, ban da wani bishara da aka yi mun, zan iya muku wani abu, ba zan iya muku komai ba. Amma yayin da na ga wannan soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu, ya gaya min da bakinsa sallallahu alaihi wasallama yana so na, sai na tambaye shi, to ya Rasulullahi, wanda yake so na fa na daga halitta, ni ma ina son wannan soyayya ta shafi duk mai so na na halitta, bai gaba da ni ba bayan soyayya, daga dukkan wanda ya kyautata mu, ko da ƙwayar zarra ne ya Rasulullahi, bai gaba da ni ba bayan haka. Haka wanda ya ciyar da ni abincinsa ko ya bani, to ina son waɗannan su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. Na tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya karɓi wuridin nan nawa a gafarta masa zunubansa, wanda ya yi da wanda zai yi, duk haƙƙin da ke kansa a biya man a taska Allah, ba a cikin ladansa ba, a cikin taska Allah ranar tashin kiyama, ba a cikin ladansa ba. Allah ya ɗauke musu bincike, su zamanto amintattu daga azabar Allah tun daga mutuwarsu har su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, kuma su shiga a cikin tawaga ta farko, dukkansu su zama tare da ni a aljanna illiyina, makotan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi ma ramanar haka duka, na lamunce ma wannan, kuma ba zai yanke ba har ku zo ku makotance ni a aljanna. To gode Allah, wayannan abubuwa duk akwai hujjojinsu a cikin Qur'ani, akwai hujjojinsu a cikin hadisi, amma su sufaye abin da suke so Ka zama mai imani tun kan ka ji hujja. Ka yi imani tun kan ka ji dalili. Saboda in ba ka yi imani ba tun kan ka dan ka ji dalili ma sai ya zama ba ka yi imani ba. Yanzu ranar tashin kiyama Allah ya ba mu labarin abin da zai faru. Kafirai za su ga azaba, su ga Allah, su ga annabin sallah, su ga mu'minan, su ga ƴan wuta, su ga irin dukan da ake. Sai ce, Ubangiji, a koma da mu duniya, wallahi za mu yi imani, za mu yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa ƙarya suke, walau ruddu la'adu liman nuhu anhu. Ko an mai da su koma za su. Sun je lahira ba, sun ga duk abin da ya faru ba. Amma Allah ya ba mu labari cewa in an da da su duniya ma koma za su. Ashe dan ka gani, dan ka ji hujja ko dan ka gani ko kai dai ka roƙi Allah, Allah ya baka imanin karɓa. Ka yi imani tun gabanin baka ji hujja, tun baka ga komai ba, tun baka ga komai ba, ka yi imani. To wannan shine babban burgewa. Wannan abu da Shehu Tijjani ya roƙon mana, wannan abu da Shehu, wallahi tallahi mun yi imani, ko ba mu ji hujja komai ba, ko ba mu ji kaza kaza ba. Wannan dai kawai dan dai zuciyar mu ta ɗan nutsu. Dan dai zuciyar mu. Sannan ai su mutane ba dabbobi. Yana daga cikin abin da wani makin Shehu Tijjani ya rubuta. Wai abin da ya sa Shehu Tijjani ya zama mai arziki a zamaninsa, kuma abin da ya sa mutane suke bin Shehu Tijjani, saboda ya yi musu wannan ƙarerai, duk wanda ya bi shi zai shiga aljanna, duk wanda ya waya zai shiga aljanna, kaza kaza. Sai Shehu Musa ne Muhammad mai man rabi sai ce, to kai, idan ƙarerayin wasa ne, kai ma zo ka gaya mutane mana. Kai ma zo ka gaya mutane, duk wanda ya bi ka ko duk wanda ya baka ko zai shiga aljanna, ka ga mutanen wawaye ne. Su mutanen dabbobi ne haka kawai da sun kalli. Ai mutane sai sun ga dalili, sai sun ga dalili sannan suke ga ba su ga Shehu Tijjanin ahalin haka ba ne. Ba wai ko dan yana sharifi ba, ba ko dan yana kaza kaza, a'a, ko dan aikinsa, ko dan aikinsa da ƙoƙarinsa ya ci haka. To wannan Shehu Tijjani kenan, Abul Abbas radiyallahu anhu. Sannan yanzu duk mu yan ɗariƙarsa da aka ce za mu shiga aljanna ba hisabi ba hisabi ba. To maki zo ya gani mana, kawai wasa muke yi. Yanzu mun taɓa ji a masallacin kusa da can inda muka wani na cewa ƙaryar banza ƙaryar wofi, a ce wai mutum wai duk safiya wai zai yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illa ɗari yamma, wannan ƙaryar banza ƙaryar wofi, ba zai iya wannan. Ka gani, kaga wannan bawan Allah, kaga shi yanzu magana da shi ma ba ta taso ba. Shi yanzu shi a ganin sa ƙarya ne a yi salatin duk safiya a ce mutum zai istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. To mu kuwa, a mu kuwa ko kankanin yaro ko mai karantar batijani, mu gani muke ma lalataccen batijani ma mai kasala, ma'ana shi ne wanda ya tsaya wannan wuridin kawai ba. Wani bayan istighfari 100 din, bayan ba ma kowane salatul fati yake yi, bayan salatul fati 100 din, bayan la ilaha illallah 100, sai ya ta wani zikiran. Yanzu dai fatiha bin niyatul ismul azam, salatul fati bin niyatul martabati, a sirrin ziyara, sakirtu, da fa'ai, jalabai, waye, in an sai rana ta fito. Wai bai gama ba. Sai rana, na ga shehin da shi Sharif Ibrahim Yurom, rahmatullahi alaihi, ya rasu. Na gan shi, shi salatul fati bi niyatul ism, bi niyatul martabati hadin nan. Kaga mu galibi 111 muke, amma shi 30,000 yake. Fatiha ce ba a ƙarawa, amma salatul fati da ko nawa ne mutum, amma dai dan dai mutum ya zama a tsari, ya zama kullum sai ya yi to 111. Amma shi 30,000 yake yi. Banda shauran, shi ko wuri zai baka ma, ba za ka je a baka kaɗan ba. Ko laɗifu zai baka sai ya ɗauka ɗakfa fanu wajen 30,000 da wajen kaza kaza.
Za a ce kai kwana 7, shi ce ma zai 7 sau 7, kwana 7 sau 7, wallahi. To irin waɗannan a cikin ɗariƙa, wa ya san adadin? Hirzul bahari, hirzul saifi, hirzul waye, ka ce ba su da har Allah ma ya musu albarka ga ɗan lokaci kaɗan kuma duk sun yi wannan duk gaba gida, banda Qur'ani subu'u gashin nan kaza kaza. To haka shi yanzu wancan yana cewa istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illa 100, ba za a iya ba. Shi wannan ma ba abokin magana ba. To kuma Shehu radiyallahu anhu yake cewa ko mutum bai iya waɗannan duk abin da muka faɗa ba, waɗannan wuridin na farilla in ya tsaya musu sun musamman komai, wuridin safe, wuridin yamma, wazifa, zikirin juma'a, ya je ya ta sana'arsa kuma, ko ya ta karatunsa, ko ya ta aikinsa, ko ya ta neman abubuwansa. Waɗannan sun ita dama ramana tana nan cikin waɗannan shaura kuma daɗin falala ne wanda ya daɗa Allah ya daɗa masa. To mun gode Allah, duk abin nan da aka faɗa na aljannan nan da nawa ne wanda duk Allah da za mu kawo, duk za a ga cewa duk ba a zaune muke ba. Kuma cewa ‘ya'yanka, matanka, surukanka, wanda ya ma alheri za su shiga aljanna duk gaba gida, shi ma wannan duk gaba ɗaya hadisai ne. Yanzu akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce in kai kaza Allah zai gafarta ma zunubin shekara 50. Yanzu in ka shige ta makabarta ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, an gafarta ma zunubin shekara 50. In ka kuma shiga an gafarta ma shekara. Wayan sahabbai suka ce rasulullah, in bai shekara ɗarin bai ce za a nemo a cikin gidansu, za a nemo mutane a cikin gidansu a haka. In gidansu ma duk in yayi ta yi, yayi ta yi, duk yan gidansu ma an gama duk wasan shekarunsu duka ba, za a fita waje, za a fita. To yanzu ga mutum ɗaya mutane nawa sun shiga aljanna saboda shi. To mun gode Allah. Su waliyai suna ganin babban kyautar da za su yi wa al'umma aljanna ita ce kyauta da ba sama da ita. Kowace kyauta aka ba mutum, ko me aka ba shi ba, in ya ƙare ya zama ya shiga wuta, ai ba kyauta ba ce wannan, ya ɗan ji daɗi na. Amma su waliyai babban kyautarsu rahama Allah, sai babban kyautar kakansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma marwaci yana nan yana ganin aljanna ta zama kayan wasa. Ya kake so ta zama? Rahama Allah ce, rahama Allah sai ce sauƙi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba irin mu ba ne. Mu yanzu duk wani abu mai tsada sai ya zama shine mafi abun boyewa a shi. Ko Allah duk abin da ya fi muhimmanci shine mafi banza a cikin masarautarsa. Numfashin mu gashi ya fi iskar da muke shaka, oxygen ta numfashi ta fi muhimmanci. Kuma mu shafa mu da a yi ce banza, ba wanda zai kama wata zai ya kama bil a ce oxygen din da kake sha ga bil. Ruwan da muke sha, in dai ba na wani na daban suwan wata ko kaza kaza ba, in dai na bohol ne ko na rijiya ko gashi na kaza, abubuwa dai za a gani. To haka rahama sama. Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu yana cewa abubuwa biyu mun ga sun yi yawa saboda hanyoyinsu suna da yawa. Mutuwa tana da yawa saboda sababanta yana da yawa, wancan ya mutu saboda kaza, wancan ya mutu saboda kaza. Shehu ya ce arziki yana da yawa saboda sababinsu yana da yawa, wancan ya yi arziki ta hanya kaza, wancan ya yi arziki ta hanya kaza. Shehu radiyallahu anhu ya ce to mun ga gafara ma hanyoyinta suna da yawa, muna ƙauna wajen Allah da yawa. Yana daga hanyar gafara, hadisi ya zo, zama wajen alheri guda ɗaya ta Allah yana gafarta zama miliyan 2 na banza da aka. In ka zama na alheri ɗaya tak, Allah yana gafarta zama miliyan 2. Shi ko ɗan adam zama miliyan 2. To a je dai su baya suna cewa akwai zancen rahama da isha'i sirri ne ma, wani ya ji sai ya sakaci ya sangarce ya lalace, ta haka sai dai a bari duk gaba Mun gode Allah, duk wayannan lamaroni tabbatattu ne kuma an gansu duk gaba gida. To kuma kai aiki ne, to hadisi ya zo, kowannen ku aiki ba zai shigar da shi aljanna ba sai dai Allah ya riske shi da falalarsa. Ana so dai kai aiki kayi, sai dai suka ce haka ya rasu da ce hannu, sai dai Allah ya riske ni da falalarsa. Saboda akwai ɗan ragowar girman kai a cikin aiki, kamar kana yi wa Allah kallon za ka gafarta min ne da aiki na, to rikici kuma ya shiga. Allah ya ce a da falalata ne. Eh, haka ma ya zo a hadisi, mutum da Allah ya ce shiga aljanna da falalata, ya ce a da aiki na ma, na yi kaza, na yi kaza, na yi ibada, na yi sallah, na yi kaza. Allah za ka yi sallah ya kai na yi alwala da me kai da ruwa, ruwan nawa yi ruwan ka ne. To kai ka wanke gaɓoɓi, gaɓoɓin waye halatta ma gaɓoɓin, waye ba ka ikon da dan adam dai kuma sai ya ji an so mai mafi ta da kulli, bita da kulli, ya ji zai ta ya ce a Allah shi shiga da falalanka Allah. Don aka ce za a yi fita da kullun nan ba falalan Allah ne baraka wa ta'ala. Kuma bare Allah da kansa da sanin zatinsa da rashin son kishiyarsa da waye, Allah shi ya ce mu riƙi tsani, sai da ya ce mu ji tsoron Allah, ya yi lalzina amanu taqulla wa tabu ilayhi wasila, mu riƙi tsani, mu riƙi tsani zuwa wurinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya gaya mana mu riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙi masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙi zikiri da ibada da abubuwa. Wannan duk tsanuka ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kenan. To da wanda ya karɓi Shehu radiyallahu anhu yake cewa duk wannan abu da kuka ji na faɗa a sarari ido biyu annabi ya gaya mu, ba wai mafarki ne ba, ba wai mafarki ba. Sannan Shehu Tijjani yake cewa duk masoyana su ba sai sun ganni ba ma. Duk wanda ya gani ran Juma'a in Shehu Tijjani, da duk wanda ya gani ran Litinin, wannan aljanna na shauƙin gamo da shi. Ce wannan ba da masoyana nake ba, ba da yan ɗariƙa ta, wannan wanda bai ba da wata alaƙa da shi, shi ma dan ya ɗan ci yawwa, shi ma ya ɗan samu nasa. Ga bayin Allah wanda ba su da alaƙa da su, shi ma dai ya shiga, shi ma dai ya shiga. To wannan ba da su nake ba. Amma wanda ya inda ma wanda yake da buƙatar gani na, wanda ma ba masoyi na ba ne ba, da ya gani shi kenan an rubuta shi ma ya sha, ya samu. Bai riƙi wuridi na ba, kuma ban ci abincinsa ba, bai mun wani alheri ba, wani abu tsakanina da shi kawai. Har shi dai ai al'umma annabi ne ko himmata ina so in tsere da shi, himmata ina so in tsere da shi. Ba akwai wanda ya zo wajen Shehu Tijjani, na ji an ce ka iya damfara, ka yi waye, kana nuna dabo kala kala, ina so ka nuna mun. Shehu Tijjani ya ce yau ka zan nuna ma. Zan nuna. Shehu Tijjani ya cire rawanin mutum, ya zazzage zazzage, ya mayar mata rawani, ya ce to gashi nan nan. Ya ce ai ban ga komai ba. Ya ce Adama ai ba ka gani ba, zunubin ka tun ran da uwarka ta haife ka na zuban ma har yau zuwa yanzu nan, sai dai ka je kai wani. Sai mutum kuma ya sa kuka, ya ce kai ni na kai ni ne ma izgili, kai kuwa so kake kwato ni ma daga kaza. To ga Za'anunu, shugaban yan fashi, yan fashin magaribin da wancan abu, ganin Shehu Tijjani kawai ya yi, shikenan Allah ya shiga, ya buge haske, ya buge shi. Ƙila fitowa yawa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya kawo wata hanya, rafi ya kawo, ruwa ya kawo, ana fito. Ya ga Shehu Tijjani, ya ga hasken Shehu Tijjani kamar zo in ma fito. Ya goyi Shehu Tijjani a baya ya tsallakar da shi. Ƙila. To Wa'annan akwai ina ku ganin Shehu Tijjani kawai. Amma tun daga wannan lokacin haske ya shiga zuciyarsa, nadama ta soma shiga zuciyarsa. Kuma har wani babban muƙaddami daga zawiyoyin garuruwan Tamasina ya rasu, Shehu Tijjani ya ce to su je wajen Za'anunu su ce tafi. Nan aka buge shi, nan ya fatahi, nan ya komai daga yin Shehu Tijjani. Himmatun raddatul buwatu ila rahmani hatta tahat ila Za'anunu. Himma Shehu Tijjani ta mayar da kangararru zuwa ga Allah. Himma Shehu Tijjani har ta kai wajen Za'anunu. Shaida wannan abu ne da an yi gashi nan mawaƙan zamanin haka suka dinga faɗa. To gausi ko yin wannan wa ya san adadin shi, shi da kansa ya faɗa, aqudu ila rahmani qauman aba'ahum sanadidu fi aqsar dalalati wal abd. Ina tuka mutane, ina zuwa in siyar da su a hadaran Allah. Su ne ƙarshe wajen bata da tara Allah da wani. Yanzu haka su ne ƙarshe wajen tauhidi da ma'arifa da kaɗaita Allah. Allah ya ba mu albarka. Wannan kenan. To wannan, ko su wayannan su ne masu buƙatun gani na. Amma waɗanda duk ko sun karɓi ɗariƙata ko sun yi min alheri ko wani abu ya shiga ko suna so na, wannan ba sai sun gani ba, wannan ya isa. Amma 'yan ɗariƙata ɗin nan wanda suka yi wani abubuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ya lamunce musu wannan, bai ce sai sun ganka ba, bai ce sai sun ganka ba. Manzo Allah ya lamunce musu aljanna illiyina, maƙotan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma kan wani mai zato ya zaci aljanna illiyina daidai take da shauran aljannatu. Lau suke kawai a gaban ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ko muna maƙotan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan wani zaci daidai suke. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi min lamani cewa waɗannan da na faɗa nan za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi har su tabbata a ciki. Amma wanda ya ganni kawai, wannan ganina ne kawai, to zai shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, amma kuma iyakacin wannan kenan. Amma ya zo maƙotantaka Annabi ya zama tare da wannan, sai kuma ɗan ɗariƙata ko masoyina ko wanda ya min alheri. Da ka ji mai goron fada yake ta ko ma ka so su dawama ya ishe ka rabu, ko baka iya ba so su, san su ma shi kenan. Da yawa mutum saboda samun wa'yansu mutane ake riskar da shi cikin abu, amma ba zai shiga aljanna ba. Sai dai waɗanda na faɗa ɗin nan su ne masoyanmu, da wanda suka kyautata mana, da wanda ya karɓi ɗariƙa ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To wannan za su tabbata a cikin aljanna illiyina. Kuma Allah ya lamunce mun wannan sallallahu alaihi wasallam da alƙawari tabbatacce wanda ba zai saba ba. Sai dai na coge wanda ya gaba da ni bayan soyayya. A'udhu billahi. Wannan fa dama sunansa mai ridda. Allah ya kiyaye mu. Dan haka shehunanmu suke cewa mi nesa da munkiri, mi nesa da mai zagin Shehu Tijjani, mi nesa da mai zagin sahabban Shehu Tijjani, sahibul faidati. Ma'ana zagi na ƙiyayya na maƙiyinsu ne, na maƙiyinsu ne, zagi na ƙiyayya na maƙiyinsu ne. To mi nesa da wannan, mi nesa da wannan. Sabida kuma mai wa'azi ya faɗi wannan ko kuwa ikon Allah, har ma waɗansu daga cikin 'yan uwa ɗin masu yawa sun yi wata wayewa, za su dinga faɗan maganganu wanda za su sauke ma girman shehun a cikin zuciyarsa. Kowane gaula yau ma shehin ma sai ake waya ake an kira shi an auna da abu ko sahibul faidatu ko ka to kai nesa da wa'annan, saboda duk wa'annan ramanoni gaskiya ne, amma fa ko da soyayya da kuma aka barar da ita, shikenan an barar da ramanoni. Da haka za a ga yanzu wasiƙa sai dai Alil Harazimi tana nan. Duk abin da shaunan suke, Allah ya tabbatar mana har mutuwa, Allah ya tabbatar mana har mutuwa, Allah ya tabbatar mana har mutuwa, Allah ya tabbatar. Haka ga shehunan mu Kenan. Na toge wanda ya gaba da ni bayan soyayya da kyautatawa, wannan ba shi a cikin wannan. Wanda zai ce, to yanzu aikin da ya da ba. Ito, Iblis, ibada da yawa Allah, ba mala'ikan da yawa Allah irin wannan ibada. Ibadar da yawa Allah, ba wani mala'ika da yawa irin wannan ibada. Ƙarshe ya zo ya tsokano Allah, yawa Allah girman kai. Allah ya la'ance shi, ya tsine masa. To amma fa ga ibada can baya yi. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala bai san haƙƙin kowa ya zama a kansa. To tun daga ranar Shehu ya faɗa mana a cikin tafsirin suratul La'araf, Iblis duk bayan shekara 100, duk bayan shekara 100 sai Allah ya mai da shi ɗan shekara 30. Duk bayan ya yi shekara 100 ya tsufa, ya tsufa. Wata ruwaya duk bayan shekara 300 sai Allah ya mai da shi saurayi mai ƙarfi, mai komai, da kyansa na da da kaza, sai da ɗan shekara 30 ya ci gaba da more rayuwa. Duk in ya kuma shekara 100, a kuma dawo da shi shekara 30. Duk in ya kuma shekara 100, haka za a yi ta yi har ranar mutuwarsa. Ba zai mutu ko sai mutane, sai ayan Adamu sun ƙare. Ba a taɓa ganin ƙiyayya irin ta Iblis da Adamu. Har Adamun ya mutu, amma tun da dai ɗansa yana nan, to Iblis ya ce ban ga ta mutuwa ba. Ba dai ɗan Adamun yana nan ba, to ai ba a ga a mutu ba. Sai ran da ɗan Adamu ya mutu sannan to kuma yau ƙarshen maƙiyi ya mutu kuma, to me za a tsaya a yi? Shi ma ran nan zai mutu. To har wannan ƙarshen duniya ɗin, shi duk in ya 100 za a mai da shi 30, duk in ya 100 za a mai da shi 30. Allah ya nema haka duk gaba ɗaya. Duk wannan ibadar da ya yi, nan za ake zobewa, nan ake zobewa, nan ake zobewa. Daga mu a ganin mai mace, ai bakin Shehu sai ya talauci, a'a, ba abin da zai yi. To ya za a zobe? Allah ya kiyaye ma duk gaba ɗaya. In ka ga ma mutum ya zama ma ba shi da, ai masoyi ne ma, a dan wanke shi kaza kaza. Amma ya ƙara ma lafiya, ya ƙara ma kaza, ya ƙara ma, dan ya zama to duk azhabtum tayyibatikum fi hayati dunya, ta ai duk kun cinye kaza kaza, Allah ya kiyaye. Dan haka lallai mutum komai soyayya da ya gani, komai kusanci, ya ta addu'a, Allah ya tabbatar da shi akai. Barka annabi, kuma Allah karimi ne, Allah zai tabbatar da mu akai. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Na nema daga annabi sallallahu alaihi wasallama, duk yan ɗariƙa ta su mutu dukkansu a musulunci, dukkansu. Alhamdulillah, annabi ya lamunce mu. Wannan babban magana ce. Mutum ya ce, ah, wanda zai mutu a ihsani, wanda zai mutu a imani, ya aka yi aka gane shi? A wannan babban magana ce. Musuluncin ma akwai hawa hawa. Ihsani ma sunansa musulunci. Irin musuluncin annabawa da irin Annabi Yusuf, tawaffani musliman wa alhiqni bis salih. Ma'ana mai miƙa wa Allah wuya. Ka miƙa wa Allah, ka yarda da abin da Allah ya wannan, ka yarda da abin da Allah ya, ka miƙa wa Allah wuya, ba ka da ja duk gaba ɗaya. To kuma wallahi an ga wannan, ba wani ɗan ɗariƙa mutumin kirki da za a ga ya zo rasuwa ba ka ji yana zikiri ba. Ba ka ji yana zikiri. Wani sai ya rasu ma sannan za a karɓe carbin hannun nasa. Idan mu ya ga wannan, wallahi. Wani sai ya rasu ma za a karɓe carbin hannun nasa. Kuma wannan ga masu tsufa ɗin da waɗanda ba masu tsufa ɗin ba, duk ɗaya, duk gaba ɗaya. Mutum ne yana ta zikiri, yana ta la ilaha illallah, da daɗi ba daɗi, mun gode Allah. Dama ɗariƙa ba a ce wai jalabi ce ko dafa yau, dama kana yin ta ne don zatin Allah, ta abuda. Kana cikin wuya, kana cikin daɗi, duk bai dame ka ba, dama ba don wayannan kake yin ta ba. Kana yi ne don Allah. Abin da kake yi don wata iya zo nan daban. Za ka iya jefar da shi kaga watan ya zo. Abin da kake don wuya ta tafi da yadda za, amma dama wannan kana yin ta ne don zatin Allah. Don zatin Allah. Kana cikin daɗi, ba ka cikin daɗi duk da abu. To yanzu Ubangiji a karamcinsa, a falalansa, Shi kana cikin la ilaha illallah, yadda ka zo rasuwar lokacin da ka fi son la ilaha illallah nan sannan zai hana ka. Shi kuma wancan shaidani yana ta zagin masu la ilaha illallah ne, yana ta yi musu jafa'i, yana ta yarfe, yana ta kaza kaza. Sai kuma ya zo mutuwa ne sannan kuma za a ce wai ya ce la ilaha illallah ya faɗa. Wallahi ba zai faɗa ba. Ai zai faɗa ba malam. Kowa abin da ya samu, gode Allah. Mu dawwama cikin zikiri, mu fama, mu dawwama cikin ma'arifa, cikin fikiri, cikin abu. Ai shi kenan. Ko salatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai mutum ba waliyai, akwai zamanin da aka ji wata ƙabiya ta faru, wani bawan Allah wai mai siyar da ciyawa, shi mutumin ciyawa yake siyarwa, hazamatun bi falsin, hazamatun bi fals, ɗauri ɗaya kwabo, ɗauri ɗaya kwabo, haka yake ta faɗa rayuwarsa, sana'arsa ce, halaɗinsa ne, ɗauri ɗaya. Ai sai ya zo mutuwa ya dinga ɗauri ɗaya kwabo, ɗauri ɗaya kwabo, ya mutu a haka. Aka tambayi malai suka ce ɗan aljanna ne, ya yi shahada, ɗan aljanna. Ai halai ya faɗa, ba wai wani shi ne ko kaza ka faɗa, ai halai kasuwancin sai ya faɗa. Haji ya zo ki siya, haji ya zo ki siya, haka kowannan ya faɗa, kowannan ya faɗa, ai neman halal ne. Wannan kuɗi ne babba, ko neman halal. Shehu ya kawo a cikin Kashiful Ilbas, shi kuma wani mahaddaci irin masu da kan Qur'ani ɗin nan, shi kuma ya zo rasu ana ce la ilaha illa, ce Bismillahir rahmanir rahim, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was samawati, har zuwa Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna. Gashi ya faɗi la ilaha illallah, amma irin ta aran momi, ba irin taku ba, sai an karanto ta a Qur'ani, an karanto ta a Qur'ani. Ga wani bawan Allah barde a cikin yan uwa, shi kuma ya zo rasuwa, sai na kusa da shi yake cewa in zikiri wa ce ne la ilaha, baka dinna salatin fati ba. Ba duk da yayi, tunda akwai Allahumma a ciki, gangariyar ma la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. To mun gode Allah, mu yi ƙoƙari dai iya ƙarfin mu dan tagaza tagaza ta, kuma wallahi akwai alheri, mu gode Allah, ana kan alheri, an sa hanya, an hau kan hanya alheri, a tagaza dai. To wannan kenan. To Shehu da radiyallahu ta'ala ya faɗa. To wannan alƙawari mai Shehu Tijjani yake faɗa, na roƙa daga su mutu a musulunci duk gaba ɗaya. Da haka Shehu Tijjani yake cewa radiyallahu, in dai kun san ku masoyana ne, to ku yi bishara da abin da na gaya muku ɗin nan, wallahi zai tabbata ba yankewa ga masoyana, kuma za a gan shi. Kuma alhamdulillah an ga wannan a sarari ma, ba ma a ɓoye ba. To mun gode Allah. San Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine san dukkan 'yan ɗariƙarsa, bare sahibul faidati, sahibinsa Shehu Tijjani ba wani ba. To duk ɗaya, da haka ake yi. Qultu, Ibn al-Mushri yake cewa, sai na ce, amma wanda ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani shi yana da wata falala ma daɗi akan wannan abu da aka faɗa, domin iyayensa za su shiga aljanna, da matayensa da 'ya'yansa, ba hisabi ba iƙabi, in dai ba su zagi Shehu Tijjani ba, in dai masoyan Shehu Tijjani. Gode Allah. To kaga dan haka lalle mutum ya dinga ɗan kula da iyalansa, ya dinga ɗan kula, ya dinga duk hanyar da zai ya koya musu soyayyar bayin Allah. Haka kuma manzo Allah sai ya koya musu soyayya na, koya musu soyayya ƴaƴan gidana, koya musu karatun Qur'ani. Kai ka tsira, iyalinka ba tsira ba, a hankula dai, a hankana jawo kan iyalanka, har su ma dai ya zamanto ko ba su ɗariƙa dai a ce dai masoya ne, ko ba su yi ba dai a ce dai masoya ne. To bare kuma sun yi ma kuma shi kenan suna ne dai su karɓi wani duk gaba ki ɗaya. In dai ba su zagi Shehu Tijjani ba radiyallahu ta'ala anhu, to suna cikin wannan falala. Kuma wannan falala, in ji Ibn al-Mushri, tana zuwa hakan sirrikan Batijani, har sirrikansa ma sun shiga. Duk gaba ɗaya alheri ne ba adadi.
Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mu, kai masoyina ne Ahmad Tijani, duk wanda ya so kama masoyina ne. Dama ai karin magana ana cewa masoyin masoyina masoyina, masoyin makiyina makiyina, makiyin makiyina masoyina. To kai masoyina ne, wanda yake son kama masoyina ne, kuma ba zai mutu ba sai yana wali, wanda yake son shi mutu radiyallahu anhu. Na lamunce walita ga dukkan wanda ya so ni, ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ko akan wace hanya yake, ko aya yake, ba dai yana sona ba, za ku ga ya gyaru, zai shiga. Don haka Shehu Tijjani, ku riko da alkawarinmu, ku riko da ɗariƙa nan tamu. To irin wannan tausayin waliyai ga hanya Allah, ga bayin Allah, ita take sa su faɗa haka. Ba wai tallan kai ba ne, ba wai kaza kaza, a'a, Allah ya hore su faɗa kuma tausayinka. To wannan kenan. Yake cewa Shehu ya gaya mana, ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan falala da duka gaya mu ta tsaya ga sai wanda ya karɓi wuridin nan hannu da hannu ni da shi, ko ku daga nan har tashin kiyama wanda ya karɓa da sassala. Duk muƙaddamin da zai dinga ba da riga sai kaga ga wanda ya yi mai izini ya baya, shi kuma wancan ga wanda ya mai har a tafi wajen Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Akwai sabon Shehu Tijjani guda 10 waɗanda ma abota sanadi a tafi. Galibin sassalolinmu nan in an tafi za ta faɗa kan Sayyidi Ali Tamasini take faɗa. To a je mu nan ta faɗa kan Sayyidi Ali Tamasini. Mun gode Allah, sassalar mu ta faɗa kan sahibul faidati Gausi, sannan ta faɗa kan Sayyidi Ali Tamasini. Sassala ce ta zinare malam. To wannan har wannan ko sai wanda ya karɓa hannu da hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, duk wanda ka bawa shi kuma ya bayar, kaman ya kai ne ka bayar mu shafa. Duk muƙaddamin ka, in dai da izini, in dai da izini, muƙaddami ne da izini ya bayar da ɗariƙa, to kamar Shehu Tijjani ne ya bayar mu shafa haka. Duk wanda yake ba da ɗariƙa ba shi da izini ko zai mutu ba imani. Amma wanda ya karɓa ɗin bai sani ba, shi yana nan batijjani da Shehu Tijjani ya ba shi. Shehu Tijjani ya ba shi. Kuma duk wanda zai ba da ɗariƙa ana so ya bayar cikin halin shafewarsa cikin Shehu. To kuma ko bai shafe ba, an shafar da shi. Muƙaddamin ɗan ɗariƙa almajirin Shehu ne, sai dai ta da labulan wannan muƙaddami ɗin, da labulan muƙaddami. Waɗannan kusan su ne dai ramanoni wanda mutane suke ganin masoya suke jin daɗi suka yi imani da su, waɗanda kuma ba su san kan abun ba, marowata ne, sun gama hadda kayan Allah ma, ruwa suke ganin ya za a yi. Domin gode Allah, shi duk mai musu da lamuran bayan Allah, ba da lamuran bayan Allah kaɗai ke musu ba. Tunda ga sunan suna cewa sun yi karatu, idan kana duba su Facebook ɗin nan, su wane ne, bare irin malaman Misira wa'yansu, akwai na Allah kaza kaza, akwai su wani Kayadi ko wane ne, wani ɗan shirme malam yana nan, duk sun koma mu'tazilawa. Su duk zancen ceto ma a ce yaya za a yi a ce manzo Allah ya ce wancan ya je da laifi, kai kuma ka je, a ce wancan ya je da alheri, kai baka je da komai ba, ka je da laifi, kuma a ce an cece ka, kuma kun zama waje ɗaya. Wannan me ya aka yi adalci a ciki? Wannan duk mu'tazilanci ne. To kaga abin da ake gaya bayan Allah ɗin nan, akwai maƙiyan da hakan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaya masa, kuma da sunan zancen ilimi, su ce ba zancen wani ceto, ba wani kaza kaza. Wannan ai to shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hutar da kowa, ceton nan na gaskiya ne, amma duk wanda bai imani da shi ba ya ciki, wanda yake so ko imani. To haka ma nan jikokin nasa da na masoyan nasa, ceton nan na waliya gaskiya ne, wanda bai imani ba kuma yake ne ya tafi.
Ya je ya iya wa kansa in yana ganin zai iya. To wannan kenan. Yanzu duk waɗannan abu da aka faɗa na aljanna ɗin nan, ‘yan ɗariƙar Tijjaniya farkon ƙa'idar da suka fara tashi daga kanta, farkon ƙa'idar da suka fara tashi cewa falala ta Allah ce, falala a hannun Allah take, Allah yana ba ita ga wanda ya so, kuma ba sai ta ƙaƙa, ba sai yaya, kaza kaza. To tunda falala ta Allah ce, Allah yana bayarwa da ita. Allah ya sa wannan bawan Allah wali sharifi mutumin kirki ya ce ya ji daga kakansa cewa falala Allah ɗin nan in suka karɓi wannan zikirai ɗin nan, suka karɓi wannan alheri, Allah zai ba su wannan. Me abin rikici a ciki? Har yau duk abin da aka ce za a ba mu, ba a faɗi abin da ya fi ƙarfin Allah ba. In mu ma abin ya fi ƙarfin mu, to yanzu shi Allah ne mai kyauta, bai fi ƙarfin Allah ba ta ba da ba. Ba wani rikici. Ba fa wajen minkiri ba, shi minkiri duk ba shi da ruwa. Shi maki duk ba ruwansa da waɗannan magana. To wai inda za ka san su ƴan ɗariƙa ba wai mutane ne shashashai da aka zo aka gaggaya musu hauka da kaza kaza kawai suka, a'a, ji suka an zo an gaya musu falalan Allah, shiga aljanna da waye da kuma da duk abin da yake hannunsu. Sai to me wannan? Wannan ai alhamdulillah, dama mu abin da muke nema kenan, mun yarda. To daga kan falala Allah suka fara kafa abin. Sai kuma suka san to yanzu wanda ya gaya musu falala Allah ɗin nan cewa ya yi ku je ku yi ta hauka ko ku je ku yi ta sabo, Allah zai gafarta muku, za su yarda. Falalar gaskiya ce. A kuma inda ce ku je ku ta sabo, ai ba su sun san wannan kuma ruɗi ne. Falalar gaskiya ce, amma kuma bai shirya musu hanyar neman ta kar kamar ruɗi ne. A'a, sai ya ce musu bayan kun falala Allah to ku ta kuma istighfari, ku ta salatin annabi, ku ta la ilaha illallah, ku ta soyayya, ku ta kaza kaza. Sai da wannan ai ko ba falala ai ka samu akan hanya. Ai kenan. Ai abu ne mai wannan ko ba falalan. Mutum ya zo ya ce ma wani na lamunce ma arziki, na lamunce ma arziki, kuma ka ɗan samu 100,000 ka yi noma, ka ɗan samu 100,000 ka yi nema, ka ɗan samu 100,000 ka da wannan ai ko baka lamunce mun ba. Ai ka ya lamuna za ku shiga aljanna, amma ku dinga istighfari 100, ku dinga salatin annabi, ku dinga la ilaha illa. To waɗannan kowanne akwai Qur'ani da hadisi na cewa duk mai yin wannan na aljanna ne. Kuma duk tijjanawa suna yin wannan abubuwa. To me abin tada jijiyar wuya? Eh, duk ba wani abu. To kuma sannan yan ɗariƙa sun yarda da ayyukan da suke yi, in dai Allah ya karɓi wannan ayyuka, kuma albarkar manzon Allah sallallahu alaihi, albarkar imaninsu Allah ya karɓi wannan da soyayya da abu Allah ya karɓa, sun san wannan aiki da suke yi za su cika da godiyan Allah. Domin kowane aiki ɗaya a cikin wannan aiki da suke yi ya lamunce wa mai yin su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. Kowane aiki. Idan muka koma wajen falala Allah, kowane batijani ka gani ya yi imani a zuciyansa cewa komai a hannun Allah yake. Allah ne mai yin yanda ya ga dama. In Allah ya ga dama suna 'yan ɗariƙa tijaniyan sai ya rahamshe su, ya sa sa aljanna ilmi na maƙotan manzon Allah, tare da Shehu Tijani, tare da Gausu, tare da dukkan bayan Allah, tare da sahabbai da kaza kaza, ya musu 19 ta arziki. Me ya fi ƙarfin Allah a cikin wannan? Kuma a take a nan, a billahi, sun san Allah mai iko ne, su ɗin nan ba 'ya'yansa ba ne, ba su fi ƙarfinsa ba, mai iko ne ya azabtar da su, mai iko ne ya sa su a wuta, mai iko ne ya kaza kaza kaza. Amma saboda shari'a ta hana kai wa Allah mummunan zato, in ji ba ma ka ce wa ya Allah jefa ni wuta, Ai kaza kaza. Shari'a ta hana kai wa Allah kyakkyawan zato. Jabir bin Abdullah ya ce shaura annabi kwana 3 ya rasu. Annabi ya ce mana kar ku sake ku mutu ku ne wa Allah kyakkyawan zato. Kowa yau Allah ya mummunan zato ma'ana. Kar ku sake ku mutu ku ne wa Allah mummunan zato. Kowa yau Allah kyakkyawan zato. To yanzu manzo Allah shaura kwana 3 ya rasu ya faɗi wannan. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi ingantacce. Manzo Allah ya yi mana shawara yawa kaza kaza. Wani sakaran ɗan ɗariƙa ne zai yi wa Allah mummunan zato ce wuta zan shiga? Wani sakaran ɗan ɗariƙa ne zai tsaya wa kaga shi maki shi wannan ba a san ma daga wannan tauraron ya zo ba. Daga wani tauraro ma ya zo duk bai san wannan karatun ba. Kuma ya zo ya karanta ya ƙi. Ko shi da zai a karantar da shi ɗin shi ne ɗan abin da muka faɗa zai faɗa. To yanzu a ce ko ba ma yin wa'annan wuri duk gaba ɗaya, annabi da ya ce da al'umma sa kace wa Allah mummunan zato. To shi za mu yi wa Allah mummunan zato? Bare kuma muna yin wa'annan abu. Bare wani ya ga abun ma kuru-kuru, wani ya ga annabi da idansa kuru-kuru, wani ya ga annabi cikin bacci, wani ya ga Shehu Tijjani, wani ya ga gausi, wani ya ga bishara kaza kaza aljanna road. To kuma wani shashasha ya zo ya ce kai dai kai wa Allah ka zato, ai kai dai wuta ne, ba wanda ya sai ce kai zo kaza kaza kaza. Kallon sa ma za ka yi. To manzo Allah, to kaga yan dariƙa duk wannan yana nan cikin imaninsu, sun san wayannan karatu duk gaba ɗaya. To ba su da, sun san Allah ba a yi mara wannan abubuwa. Sai dai su yan dariƙa ɗin nan sun yi da wasu bayin Allah ne da Allah ya yi musu alheri, Allah ya yi musu alheri, Allah ya haɗa su, bayan haɗa su da wali da annabinsa. Ga annabin akan ƙasa ga sa, amma Allah yake cewa a riƙi wasila. Annabin ma ya yabi wannan. Sannan Allah ya haɗa su da waliyinsa, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan. Sannan Allah ya haɗa su da kalifansa, wanda wali ne ya dinga bushara da shi kaza kaza, suka sha faila, suka sha ma'arifa, suka sha kaza kaza kaza. Suka ga wani waliyin nan da Allah haɗa su da Shehu Tijjani, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido, wanda duk wannan hujjojinsa yana nan duk da baki ɗaya. Ya ga manzo Allah, manzo Allah ya lamunce masa cewa za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi ba kaza kaza. To su kuwa wace za tsaya su yi wa Allah mummunan zo su iya da wannan, bayan duk gashi sun ga dalilai. To da haka za ka ga sun yi imani, kuma daga imani na har Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna musu wannan abu, ba za su ga su mutu sai Allah ya. To wannan kenan. Na ɗaya, yanzu a hankula za mu dinga kawo, a lokaci mu bari haka za mu dinga kawo duk ayyukan 'yan Tijjaniya, wanda kowane aiki bayan falala Allah da suka dogara da ita, sannan suna yin aiki wanda kowane aiki guda ɗaya mai yinsa zai shiga aljanna. To su za a ga ba ma ɗaya ba ma kaza kaza suke ba, bayan falala Allah ɗin nan. Wajen falala Allah da suka dogara, falala hakika a hannun Allah take. Allah da kansa ya gaya mana haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wallahu zul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ne mai girma. Allah ya sifanta falala tasa mai girma. To kai abin da Allah ya ce babba ne, ina hankalinka zai iya taƙaice shi? Wallahu zul fadlil azim. Allah ya sifanta falalolinsa mai girma. In duk mu 'yan ɗariƙa tun daga farkon duniya har ƙarshen 'yan duniya, kowanne a yi mata gomashin arziki a bashi. Allah ya ba wannan ɗan ɗariƙa ba hisabi ba ya ƙami da duk abin da yake so, wannan kaza kaza kaza. In duk an haɗa mu ta kai azimu na Allah, ta kai azimu ta Allah. To me aka ba mu? To me za mu ga cewa ba zai yiwu ba kaza kaza? Kuma ai hadisi ya gaya mana ma ba mu yan ɗariƙa ba ma halittar ma ga la wannan awwalakum wa akhirakum, na farkon ku da na ƙarshen ku, aljannun ku da kowa ya zo ya ce Allah kaza nake so a bashi. Wanda ya ce Allah, kowa ya shato haukansa ma ya faɗa, har Allah ya biya wa kowa buƙatarsa.
Allah ya ce bai rage komai a mulki na ba sai in an shigar da allura a cikin tekun Atlantika a fitar da ita. To in allura nan ta rage wa tekun Atlantika wani abu, to duk abin da na ba ku ɗin nan, Allah zubo, zubo, Allah, Allah zubo. Barka Annabi Muhammad da Shehu Tijjani da Gausiya. Mun gode. Da wai menene Hausa, in za ka roƙi Allah, roƙa shi da babban masaki. Ka zo wajen mawadaci tabaraka wa ta'ala. Sannan Ubangiji ya faɗa, yake cewa kuma falalar ga ta babba, Allah ya gaya mana ita, kuma ya ce a hannunsa take, shi yake raba ta, yake bawa wanda ya ga dama. An gode Allah, falalar nan Allah ya sanya ta a ganin damarsa, a ikonsa. Allah ya ce, "Qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha." Falala a hannun Allah take, Allah yana bata wanda ya so. Wa ka isa ka ce ba shi Allah ya so ba ko kaza kaza? To mun gode Allah. Idan muka ji daga mai shari'a Annabi ya ce mu ne Allah ya so. Idan muka ji daga bakin kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce Allah ya so ka, bare ka ga abin a hannunka, ka ga lulubin a hannunka, wanda za ka tsaya ka kula wannan. Wannan falalan Allah ke. Kuma mun yi imani mu ɗan ɗariƙa, falalan Allah ba ta da iyaka, mai yawa ce, kuma a hannun Allah take, kuma yana ba wanda ya so. Yana daga wanda ya so ɗin nan ya bawa, yanda gashi muna ya gaya mana mai gaskiya ne, kuma an gani yana daga cikin su Shehu Tijjani Abul Abbas. Ya sanya muƙaminsa ya fi ƙarfin hankali. Muƙaminsa na cikamakon waliya ma fi ƙarfin hankali, bare kuma muƙaminsa na ƙudubi makatumi da ya sauka. Wannan muƙami na failansa, wannan muƙami na alherinsa, wannan muƙami na alamun tashtiti, duk ga baki ɗaya ga wanda ya sani. To, ya fi ƙarfin hankali. Mun san lalle falalan Allah ɗin nan ba ta da adadi, ba ta da, yana daga cikin falalan nan masoyan Shehu Tijjani nan, sahabbansa ɗin nan su shiga aljanna ba hisabi, ba iqabi, kuma Allah ya biya ayyukansu daga taskansa, daga abu. Duk me ya fi ƙarfin Allah a ciki? Duk waɗannan sun iya fita daga cikin falalan Allah nan mai yalwa, mai kaza kaza. Duk ba su fita ba. Kaga daga condition ma mun gama. Mun gode Allah. Daga condition ma mun gama. Duk abin da aka faɗa an ba mu, duk abin da aka faɗa, duk abin da aka, duk bai fita daga falalan Allah ba. Duk bai yi yawa ba. Wannan kaɗan ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To ai shi kenan. Ai sai dai mu ta neman falalan Allah. Kuma Allah yana gaya mana gashi nan kamar yana mana gangi a cikin Qur'ani, "Was'alullaha min fadli," ku roƙi Allah falalansa. Ku roƙa, ku roƙa, ku roƙa, ku roƙi Allah falalansa. Allahumma inna nas'aluka min fadlik. To wannan kenan. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, 'yan Tijjaniyan nan suna da ayyuka da ba mai jayayya, ba sa yin wannan ayyukan, kowa ya san. Kuma kowane aiki ɗaya a cikin ayyukan da suke yi ya lamunce musu shiga aljanna. Suna da ibadodi, suna da zikirai, suna da ayyuka wanda in dai Allah ya karɓa, kowane ɗaya ya lamunce musu. Allah fa karimi ne, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsoronsa ne. Kuma suna yi da ƙanƙan da kai, ba sa yin girman kai, suna cewa ta'abbudi, ibada daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To, waɗannan mutane da suka za su ga aljanna ɗin nan, an san ba rudi ba ne, an san suna yin aikin da za su shiga. Kuma Allah da gobe Allah da kuma za mu ta kawo ayyuka. Yanzu dai falala Allah ita ce foundation mu. Duk ba mu dogara da ayyukan ba, duk gaba ɗaya falalansa muka dogara kamar yadda hadisi kuma Allah da za mu ta. Allahumma salli ala